Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin filin namu mai suna Adon Gari. Tare da tashar New Africa TV Hausa, wanda ni Jamila Muhammad Rabi zan kasance da ku a cikin shirin. Shirin Adon Gari shiri ne da muke kawo muku a kowane mako, wanda muke tattauna abubuwan da suka shafi rayuwarmu, kama daga abubuwan da suka shafi ilimi, tarbiyya, zamantakewar aure, biyayyar iyaye da ma abubuwan da suka shafi rayuwarmu ta yau da kullum. Kafin mu shiga kai tsaye a cikin shirin namu, za mu gabatar muku da baƙinmu don ganin wannan shiri ya zo muku kai tsaye. Baƙinmu, muna muku barka da zuwa. Baƙin nawa na mako, a baƙuwata ta farko Malama Aziza Ibrahim. Malama Aziza, masu kallo suna miki barka da zuwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Sai baƙuwata ta biyu ita ce Malama Sumayya. Malama Sumayya, masu kallo suna miki barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masu kallon mu, a satin da ya gabata mun tattauna akan abubuwan da suka shafi tsafta, inda bakin namu da suka gabata suka gabatar muna da abubuwan da suka shafi tsafta, kama daga tsafta ta jiki, tsafta ta tufa da kuma tsafta ta muhalli. Inda suka kawo muna misalai da dama da yadda suka tattauna muna yadda mai gida zai taimaka ma uwar gida don ganin ta yi tsafta ta jiki da ta muhalli da kuma ta tufa. A wannan satin mun zo muku da sabon maudu'i da za mu tattauna, shine ilimin 'ya mace. Wanda a cikin maudu'in namu za mu tattauna abubuwa kamar haka. Abu na farko da za mu tattauna a kai shine menene ilimin 'ya mace. Za mu tattauna wani tsari ilimin 'ya mace yake buƙata. Wani irin gudunmawa ilimin 'ya mace yake ba wa al'umma. Ta ya za a bambance tsakanin mace mai ilimi da mara ilimi? Wani irin kulawa ya kamata al'umma su ba wa mace mai ilimi? Sai tambayar mu ta ƙarshe, ko kuma abin da za mu tattauna na ƙarshe, shine wani irin kira za mu yi wa iyayenmu don ganin sun ɗora 'ya'yansu mata akan hanya ta ilimi don su samu ilimi mai inganci. Kada ku manta, za ku iya samun mu a kai tsaye a layin waya kamar haka domin ba da shawarwari ko kuma mudakala a cikin wannan maudu'i da muke tattaunawa. Lambar wayar ita ce 002491834344688. Zan sake maimaitawa: 0024918344688. Masu kallo, ku kasance kusa da akwatin talabijin ɗinku don ganin yadda tattaunawar namu zai kasance. Baƙina, na dawo gare ku kai tsaye, za mu fara tambayoyinmu tare da baƙinmu. Malama Aziza, ina ga zan fara da ke. Tambayar mu ta farko shine, me za ki iya cewa akan ilimin 'ya mace?
Ilimin 'ya mace, idan aka ce ilimi na 'ya mace, yana ɗaukan daidaito tsakanin ilimin 'ya mace da na ɗa namiji. Yana nufin yadda za a ba wa 'ya mace ilimi haka yake da yadda za a ba ɗa namiji ilimi haka yake da muhimmanci ko fiye da haka a gurin 'ya mace. Ilimi ne da ya zo da daidaito tsakanin 'ya mace da ɗa namiji ta ɓangaren ilimin addini da ilimin zamantakewar yau da kullum, ilimin zamani kenan. Idan muka ce ilimin 'ya mace, yana ɗaukan cewa kamar akwai hadisi da Manzon Allah yake, sallallahu alaihi wasallam, ya ce wajibi ne neman ilimi, wajibi ne. Wannan hadisi bai bambance mana tsaka, yana nufin mace da namiji wajibi ne dukansu su kasance suna da ilimi.
Su nemi ilimi.
To sai zamani ya zo da wani ilimi kuma na zamani bayan na addini. Haka wajibi ne in dai ana so mace ta kasance cikakkiyar mace, ta zama wayayyiya, mai basira, mu'amalanta ta kasance mai kyau, wajibi ne a bata ilimi duka guda biyu.
Cikakkiyar mace. Ilimin boko da kuma addini.
Ilimin boko da kuma na addini. Idan mace ta kasance mai guda ɗaya a cikin waƴannan, to za ta zama tana bauta ma wannan ilimin ne. Kamar in ta zama mai ilimin addini kawai, za ta zama ba ta da saƙafa, ba ta da wayewa ta zaman yau da kullum.
Na zamani.
Zai zamana ba ta da, ko da a ce a gidan mijinta ne, ba ta damu da mijin ba, ita burinta kawai ta yi ibada. Amma idan ya zama tana da ilimin zamani, mu'amalanta za ta zama ta daidaita. Idan ta kasance kuma tana da ilimin zamani ba na addini, to wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Matsala babba kenan.
Matsala babba kenan. Saboda za ta zama kawai ba ita zamani kawai take bautawa.
Ta dai zamani kawai take bautawa. Haka ne.
Saboda idan waccan ta kasance ita ibada kawai take yi, kin ga ta ana sa mata ran aljanna, lahiranta ta kasance mai kyau. To ita wacce ta kasance zamani take bautawa, duniyan ta kenan.
Haka ne. Duniyan ta kenan take bauta ma ita kuma duniyan take.
To duniya ma kuma ba lallai ta yi kyau ba.
Haka ne sosai sosai.
Kin ga.
So kenan dai mace tana buƙatan ya kasance tana da addini na addinin Musulunci kuma tana da na zamani.
Tana da ilimi na addini, tana kuma na boko.
Haka ne sosai.
In ya kama, kamata iya ya kasance mace ta fara ilimi tun daga yarintarta. A ba ta ilimi saboda in kika yi la'akari da 'ya mace lokacin ta taƙaitacce ne. So tana buƙatar ta fara ilimi tun daga yarintarta, tun daga ilimin primary, secondary da ila yadda ya samu.
Kenan a yadda na fahimta, ilimin 'ya mace dai ilimi ne mai amfani da al'umma suke amfanuwa da shi.
Ilimin 'ya mace yana da amfani ga al'umma sosai. Saboda kamar yadda malaman tarbiyya suka ce, mace ita ce kaso 75 na tarbiyyar al'umma.
Na al'umma. Sosai sosai.
To duk macen da bata da ilimi, tarbiyyar nan ba za ta yiwu ba. Tarbiyyar nan ba za ta tafi yadda ake so ba. Duk hankalinta, duk nutsuwarta, dole za a samu tawaya. Saboda shi ilimi haske ne. Kamar yadda ake cewa ilimi gishirin zaman duniya. So idan ya zama tana da ilimi, zai zama shi ne yake mata hanya. Kamar yadda malamai suke cewa ilimi fitila ne, haska maka yake hanyar da za ka bi.
Hanyar da za ta bi.
Amma idan ba wannan ilimin, to zai zama duk hankalinta, duk nutsuwarta an samu tawaya ta wajen tarbiyya. Idan mace ta kasance mai ilimi, zai zama tana da wayewa, zaman gidanta, zama mu'amala tsakaninta da al'umma, maƙota, in wasu ne suke rayuwa a ƙarƙashinta, zai zama mu'amalanta da su ya bambanta da wacce ba ta da ilimi.
Haka ne. Da na wacce ba ta da ilimi. Sosai. Ko a zamantakewar rayuwarsu yadda za ki ga suna tafi yadda rayuwarsu, za ki gane cewa a haka za ki iya bambance cewa wannan mai ilimi ce ko kuma ba ta da shi.
Ƙwarai kuwa.
To Malama Aziza, mun gode da wannan takaitaccen bayani da kika yi mana akan mace mai ilimi. Malama Sumayya, za mu dawo gare ki. Idan muka ce ilimin ya mace, kin dai ji yadda ta yi magana akan ilimin shi kan shi. Wane tsari kike ganin ya kamata a bawa ilimin ya mace tun farkon ginin shi?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa
To, kamar dai yadda 'yar uwa Aziza ta faɗa, ilimin 'ya mace ilimi ne mai matuƙar muhimmanci, kuma ya kamata a ce tun daga haihuwarta iyayenta sun san yadda za su yi su tafiyar da lamuranta, musamman ma wurin ba ta ilimi.
Haka ne sosai.
Saboda kamar yadda ta faɗa, ita mace lokacinta taƙaitacce ne, bai kai na namiji ba. So ya kamata a ce ko me za a yi mata a cikin lokacin nan, an kintaci lokacin da kuma ba za a shiga cikin wani abu daban ba. Komai ya zama an yi shi bisa tsari.
Na daidai dai a tsara. Misala a ce daga lokacin da aka haife ta zuwa lokacin da baki zai buɗe.
Yawwa,
Daga lokacin kamata ya a ce an fara mata tsarin ya karatunta zai kasance.
yawwa, a ce an fara ba ta, yawwa, ilimi. Bai zama dole a ce sai mutum ya kai 'yarshi makaranta sannan za ta yi ilimi ba. Tun daga cikin gida ya kamata a ce an fara ba ta ilimi kafin ta fita waje. Tun daga lokacin da bakinta ya buɗe da tashinta, kamata ya a ce babarta da babanta, iyayenta kenan ko, idan tana da 'yan uwa ma, a ce da 'yan uwanta sun fara nuna mata tun daga lokacin abin da ya kamata, marhala marhala dai, kamar a ce stage stage.
Ma'ana dai daga lokacin, kamar za mu iya cewa daga lokacin da bakinta ya buɗe zuwa shekara 2, shekara 3, daga lokacin ya kamata a ce karatunta ya fara.
Yawwa, daga lokacin ya kamata a ce ta shiga makaranta, an kai ta makaranta. Amma kafin makarantar ma ana da buƙata a cikin gida ma a bata wani ilimin na daban. Saboda shi ilimi, kamar yadda na gaya miki, ba sai a makaranta ba.
Haka ne sosai.
Tun daga cikin gida yake farawa. Shi yasa ake so kowace uwa Ta zama Yawwa, tana da ilimi daidai da nata.
Kasance mai ilimi. Musamman kamar yadda uwa Aziza ta faɗa cewa ya kasance ilimi na addini da kuma na zamani.
Yawwa. To kin ga kamar yadda kika faɗa, ya zama an saka ta a makaranta tun daga lokacin da ta fara buɗe bakinta. Kin ga zai zama kenan tana tafiya tare da lokacinta.
Sosai.
Sai ya zama lokacin da za ta gama karatun bai shiga kuma lokacin da za a ce ta shiga wata rayuwar ta daban ba. Rayuwar aurenta kenan.
Za mu iya duba kuma ko da wai bai kasance ilimi na zamani ba a iya wannan lokacin, a lokacin da za ta cika shekara 2 ko shekara 3, za a iya fara mata da ilimi na addini.
Ta san yadda za ta ambaci Allah a cikin ko duk abin da za ta yi.
Haka ne sosai.
Sannan kuma dama abin da ya fi kamata a matsayinmu na musulmai, duk abin da za mu ya zama addini muka fara sakawa a gaba kafin kuma na rayuwa.
Haka ne sosai.
To kamata ya yi a ce ba wai iya ilimin da muke magana, kamar yadda 'yar uwa Aziza ta faɗa, ba wai ilimi iya ilimi na boko ba. Muna buƙatar gaba ɗaya kowane biyu. To kowaɗanne iyaye ya kamata a ce su ɗora 'ya'yayensu akan waɗannan ilimin guda biyu. Ilimin zamani da kuma na addini. Saboda kam in za mu duba a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai mutanen da ya tasa waɗanda ya rarraba su kowa ya je ya koyi ilimummuka wanda ake amfani da su a zamani.
Sosai.
Saboda haka bai kamata a ce wai don muna musulmi sai mu ce a'a, shikenan 'ya'yanmu ba za su ilimi kaza ba, kaza za su yi. Na addini kawai za su yi.
Musamman idan muka yi duba da irin zamanin da muke yanzu, za mu ga cewa al'umma ta canzu saboda kowane ilimi yana da amfanin shi. Za ki samu idan mutum yana da ilimin addinin musulunci kawai, za ki ga kusan bai san ya zai gabatar da rayuwar shi ta zamanin da ake yanzu a ciki ba.
Sosai.
Sannan kuma idan ya karkata ilimi na boko, za ki samu bai san wani abu da yake da alaƙa da addinin musulunci ba. So don haka ina ga mutum yana buƙatan a ce ya haɗa guda biyan kamar yadda kika faɗa.
Ya haɗa gaba ɗaya guda biyu. Haka ne.
To masu kallon mu, kun dai ji tattaunawa da muke yi akan ilimin ya mace da kuma irin tsarin da ya kamata, ko in ce lokacin da ya kamata a ce ya mace ta fara karatu daga lokacin da bakinta ya buɗe, ba wai ilimi na zamani kawai ba, ilimi na addinin musulunci da shi ilimin zamani kan shi. Malama Aziza, za mu sake dawowa gare ki. Idan mun ji yadda muka yi magana akan cewa lokacin da ya kamata mace ta fara karatu tun lokacin da bakinta ya buɗe da kuma lokacin da kuma shi kanshi ilimin menene shi. Kina ganin al'umma wani irin gudunmawa ya kamata a ce sun ba mace mai ilimi? A ce idan mace ta yi ilimi, wani irin taimako ya kamata su bata?
To kamar yadda muka faɗa tun a farko, shi ilimi tarbiyya ne. To za ki ga wani lokaci idan misali musamman a wajejen ƙasashenmu na Hausa da aka ce mace ta yi ilimi, ana ɗaukan abin a wani abu baibai, duk da cewa yanzu kai ya waye.
Sosai.
To amma ya kamata al'umma su fahimta shi ilimin nan wani haske ne. Mace ita ce jagora ta tafiyar al'umma gaba ɗaya. In al'umma ta gyaru, mace ce. In ta ɓaci, mace ce. To ya kamata al'ummar mu su lura cewa shi wannan ilimi da mace take da shi zai zama ne jagora. Ba lallai sai a'a 'yarka ce mai ilimin nan ba, a'a. Ko 'yar maƙota ce take da ilimi, ya kamata ka ba ta muhimmancinta a matsayinta na mai ilimi. Yadda za ka girmama namiji mai ilimi, ya zama ita ma ka girmama ta. In tana cikin neman ilimi ne, in ka ga ta kauce, ka a'a ai dama makaranta ake koya musu haka. Ba makaranta ba ce ba.
Shi ne kare a dai ba ta ƙarfin gwiwa saboda shi wannan ilimin da ta samu.
A ba ta ƙarfin gwiwa, a nuna mata cewa wannan ilimin ba wai ana bata ne don kawai zamani ba.
Haka ne.
Ko ana bata ne don ta yi aiki. Shi ba ana yin ilimi don a yi aiki ba ne ba, ko don a nemi kuɗi. A'a, ana ilimi ne saboda fita daga duhu, amfani da shi a gida, a mu'amala da ƙawaye, mu'amala da maƙota, zumunci, 'yan uwa, duka ilimi yana shiga wannan gurin.
Amfani da shi.
Sannan more especially mu'amalarta da mijinta. Duk mace mai ilimi za ki ga mu'amalarta da mijinta ma daban take da wacce ba ta da ilimi. Wajen haƙuri, juriya da dagewa Jajircewa akan ganin cewa gidanta ya gyaru, al'umma ta kasance ita ma ta gyaru. To ina
Musamman ma ko a ɓangaren yara haka, idan yara tsakaninsu suna wasa haka, idan yaran mai ilimi ne za ki ga suna da bambanci da wadda ba ta da shi.
Sosai sosai. Yanzu za ki ga yaro suna wasa, za ki ga wayancan yaran idan ilimi ne na addini, za ki ga lokacin sallah na yi, ko da baki kira yaro ba, in dai ka tashi yaro akan duba tarbiyya ta musulunci da ilimi, ko da bai ka kira shi ba, shi da kanshi zai ce wa yara 'yan uwan shi, "Ku tashi mu je mu yi sallah." Idan wajen fitina ne, yara na fitina, za su ga wani ya zo wucewa, za ki ga tsokana, kin san yaranmu da tsokana.
Haka ne.
Za ki ga wannan yaron daban yake, zai iya cewa ma ku bari. A'a, ba kwa girmama babba. Duk wannan abin yana kasancewa idan mace bata kasance mai ilimi ta yi wa ɗanta tarbiyya mai ilimi ba, wannan za a iya samun matsala da tawaya. To kin ga idan yara sun tashi ba tarbiyya, ba kansu kawai za su lalata ba, har da yaran da ba nasu ba. Za ta iya yiwuwa yara su rinjayi masu ilimi na rinjayar marasa ilimi, sannan marasa ilimi na iya rinjayar masu ilimi.
Sosai.
Sai kiga an samu matsala. Shi yasa yake da kyau duka a ba ma 'ya'ya mata tarbiyya saboda su kasance su ne hasken rayuwa, su ne jagora na al'umma baki ɗaya.
Ko al'umman, idan muka sake koma kan muhimmancin da al'umma za ta iya ba ilimi, mace mai ilimi idan ta ilimi, muhimmancin da za su ba iliminta, ya kamata a ce sun yi ƙoƙari sun ga cewa ilimin nan da ta yi bai tafi a banza ba.
Idan za a ce yanzu za a ba wa ɗa namiji kaso 50 a ɓangaren ilimi, to idan mace ce ya kamata a bata kaso 75 ko kuma 100, saboda ita ita ce jagora. Amma idan ya kasance an mai da hankali kan ɗa namiji, shi fa dama can neman kuɗinsa ya sa a gaba, ba wai ilimin ne ya dame shi ba. Idan yanzu ita take zama da yara a gida, shi kanshi namijin idan ya tashi ya zama wani misali ga al'umma, in kika duba kika yi la'akari, za ki ga cewa daga uwa ne.
Sosai.
In uwarshi ta kasance mai tarbiyya kuma mai ilimi, shine zai kasance ya tashi da wannan tarbiyyar da wannan kulawar. Shi ma ya san darajar wasu 'ya'ya matan, shi ma zai ba ma nashi 'ya'ya matan kulawa. Sannan shi ma nema yake ya samu uwa, ya sama wa 'ya'yan shi uwa ta gari kamar mahaifiyar shi.
Ta gari. Kuma musamman idan muka yi lura cewa mace kusan kowane lokaci ita ce tare da yara a gida.
Da yara sosai. Ita take kasancewa tare da su. Tun daga, kamar yadda Sumayya ta ce, tun yaro yana ƙarami ake fara mishi tarbiyya.
Sosai.
To malaman tarbiyya suna cewa ba tun yana ƙarami ba ne ba, tun yana daga ciki uwa take fara ma ɗanta tarbiyya.
So Malama Sumayya, na sake dawowa gare ki, kamar yanzu mutanen da suke ganin cewa mace mai ilimi idan ta yi zurfi cikin ilimi sosai, suna ganin cewa irin wannan, musamman dai in na ce ilimi na boko, sai mutane su ga kamar cewa idan mace ta yi zurfi a cikin ilimi tana zama ɓata gari. Me za ki iya cewa akan haka?
Eh to, gaskiya wannan za a iya cewa rashin adalci ne. Saboda wataƙila shi mai magana wanda zai faɗi wannan maganar, wataƙila ya ga wata ce da ta yi zurfi a cikin ilimin sannan kuma ta zama ɓata gari. To amma kuma abin da nake so al'umma su sani shine ba wai cikin kowane mutane za a iya samun nagari, za a iya samun kuma ba nagari ba. To idan aka ce an fitar da magana an ce ai duk wanda ya kaza ɓata gari ne, ko kuma a'a duk wanda ya kaza mai kirki ne. Kin ga kenan za a iya cewa a cikin wannan maganar akwai rashin adalci.
Sosai.
To ni abin da nake gani gaskiya, idan za a bi gaskiyar magana, shi ilimi baya ɓata mutum duk yanda yake. Ba za a taɓa cewa a'a ai sanadiyyar wannan ilimin ne ta zama yanda ta zama ba. Ilimi ba zai taɓa zama sanadiyyar da zai ɓata mutum ba, sai dai gyaruwar mutum.
Ƙwarai kuwa.
Kuma magana a ce wai mace idan aka ba ta ilimi, ta yi dogon ilimi mai zurfi, misali za ta zama ba ta iya tankwaruwa ko kuma za ta zama wani abu da ta zama daban, wannan duk ba gaskiya ba ne.
Musamman idan muka yi lura da mazan yanzu, idan mace ta yi ilimi, ko da wai ilimin nata bai zurfi ba, a ce mu tsaya a iya ta yi digiri, gani suke yi kamar namiji idan ya aure ta za ta fi ƙarfin shi.
Wannan ya danganta da halin ita matar.
Da kuma irin tarbiyyar.
Da yadda aka tasar da ita a kai. Idan dai har tun farko, tun daga gida an nuna mata cewar duk mijin da kika aura, ko yaya yake, ko waye shi, duk matsayinki, shi kuma duk ƙasƙancin shi yana sama da ke ne, ba wai ke ce sama da shi ba. Sannan kuma ta taso ta ga mahaifiyarta ita ma abin da take mu'amalantar mahaifinta da shi. Kin ga dole ita ma idan ta je gidan mijinta abin da za ta ɗora da shi kenan.
Haka ne sosai.
Wataƙila ta taso ta ga mahaifiyar tata maybe tana girmama babanta, to kin ga ita ma idan ta je gidan mijinta abin da za ta ɗora a kai kenan.
Kenan a zancenki da zan iya fahimta cewa zurfi cikin ilimi ba shi da alaƙa da zamantakewar da mace za ta yi a gidan mijinta.
Da kuma
Kamar yadda mutane suke
Yana da alaƙa da shi, ba wai ba shi da alaƙa ba, amma kuma alaƙar da yake da shi sai dai ya sake ba ta wayewa
da ƙarfafawa.
Da ƙarfafawa ta yadda za ta yi ta zauna da mijinta.
Sau da yawa kin ga ko da a ce uwa ta kasance ba ta garin ba, ta kasance tana mu'amalantar uba mu'amala mara kyau, yaran suna tashi suna lura da haka. Wani lokaci ilimi zai sa yaran su gyaru. Za ta fahimci cewa uwan nan ta tafa abin da take yi ba daidai ba ne ba.
Haka ne.
To amma rashin ilimin zai iya zuwa duk su tashi a haka. Ita ta tashi yadda ta ga ana yi a gidansu. Uwar ba tarbiyya, ita ma ta tashi a haka. Sau da yawa
Ta
To kin ga ko
muna
ɗora daga inda babarta
wannan nuktan muka ɗauka kenan za mu ce ilimin 'ya mace yana da amfani sosai, saboda yana da kusan in muka ce cikin kaso 100, 80 ko kuma 90 a cikin ilimin da 'ya mace ta samu 'ya'yanta ke amfanuwa da shi, ko da kuwa bata yi aiki ba.
ba ta tsaya ba. Matuƙa. Sosai. Sosai.
To idan muka koma ɓangaren tsakanin mace mai ilimi da wadda ba ta da ilimi, ko suna da bambanci a tsakaninsu? Za a iya bambancewa tsakaninsu wadda ba ta da ilimi da wadda take da shi?
Sosai akwai bambanci tsakanin mace mai ilimi da mara ilimi. Duba ga yadda ta tashi, tarbiyyanta, tun ma kafin a kai wannan nutsuwa ma daban take. In kika ga mace mai ilimi, in aka zo aka aje miki mai ilimi a nan, aka aje miki mara ilimi a nan, daga kallon su, daga lokacin da kika ce salamu alaikum, amsar da duka za ta fito daga bakin su, za ki iya tantance bambancin mai ilimi da mara ilimi.
Da mara ilimi.
Ko a ƙawayenki yanzu kina tare da su, wani abu ya faru, wannan mai ilimi ce, wannan mara ilimi. Wani abu ya faru ko dukansu suka ɓata miki rai, daga yadda waccan za ta baki haƙuri, waccan za ta baki haƙuri daban ne.
Haka ne sosai.
Idan mace na da ilimi za ki ga in ta tashi baki haƙurin ma sai ta same ki ta nutsu, sannan za ta ce Malama Jamila, kaza da ya faru ban ji daɗi ba, amma dan Allah ki yi haƙuri. Dan mara ilimi ce yanzu tana buɗe ƙofar nan me za ta ce miki? Ta ce Jamila na ji an ce kin mun na miki kaza, ki yi haƙuri.
Gaskiya ko da kin ga wannan kaɗai zai nuna cewa ba ta da ilimi da tarbiyya.
Kin gane? Wannan ya nuna bambanci sosai na tarbiyya da kuma ilimi. In aka yi duba ga zama.
To Malama Aziza, ban katsi numfashinki ba, ga kira ya zo muna za mu diba mu ga waye akan layi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam. Barka da wannan.
Barka ka dai bebin malam, an wuni lafiya?
Lafiya aiki.
Wallahi alhamdulillahi.
Wallahi muna shirye-shiryen ku, Allah ya alkhairi.
To amin amin.
Masha Allah.
Amin amin, mun gode sosai sosai.
Muna godiya. Allah ya saka da Allah ya sa zuwa gaba za mu nahiyar Afirka zuwa Khartoum ina.
To amin amin, mun gode sosai sosai.
Allah ya saka.
To amin amin.
To ina ganin kiran namu ya katse, zan sake dawowa.
To kin ga muna magana akan bambancin tsakanin mace mai ilimi da mara ilimi. Tun a farko na gaya miki, ko da 'ya'yansu za ki ga da bambanci. Za ki ga wa'ancan yaran da nutsuwa, tsaftansu ma Yawwa, za ki ga tsaftansu ma ba ɗaya ba ne ba sosai da sosai.
Za ki dai ga rayuwansu ya zama yana da bambanci a cikinsu. Wadda za ta gabatar da rayuwarta duka akwai bambanci. To shi kenan, mun ji, mun gode da wannan bayani da kika yi. Masu kallon mu, kada ku manta muna tare da ku a cikin shirin Filin Adon Gari. Za mu tafi hutun rabin lokaci, ku kasance kusa da akwatin talabijin ɗinku don ganin yadda ci gaban wannan tattaunawa zai kasance. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci, da fatar kuna kusa da akwatin talabijin ɗinku don ganin yadda ci gaban wannan tattaunawa tamu za ta kasance. Malama Aziza, na sake dawowa gare ki, muna magana kan mace mai ilimi da wadda ba ta da ilimi.
Kamar yadda na ɗauko magana na ce, ko da a zamantakewarsu da mijinsu, za ki ga cewar mace mai ilimi da mara ilimi akwai bambanci tsakaninsu.
Sosai.
Tun daga ta ɓangaren tsafta, kula da mai gida, riƙe sirrin gidan kanshi. In mace mai ilimi ce, za ki ga mijinta ya kasance shi ma, in mace, kin san ilimi sai ya haɗu da nutsuwa fa.
Sosai.
Ilimi yana haɗuwa ne da nutsuwa da hankali.
Ko kana da ilimin, sai ka sanya za ka yi amfani da shi.
Wata idan za ta shekara 10 tana zuwa makaranta, in ba nutsuwan nan ko hankali ba za ki gane ba. To amma ilimi a koda yaushe shi yasa shi kanshi yana sa nutsuwa. Wata kuma in ba ta da nutsuwar zuwa makarantar da ilimin, ko da baka nemi ilimi a makaranta ba, kowane ilimi ne ake neman shi a makaranta ba.
Sosai.
Amma idan ta kasance tana da ilimi, za ki ga akwai nutsuwa a tare da ita. To za ki ga yawanci idan mace ta kasance ita kanta mai ilimi, tana da wannan nutsuwar, mijinta ma zai kasance mai nutsuwa.
Sosai.
In miji ya fita, za ki ga Allah Allah yake ma ya dawo gida, saboda in ya dawo yana da wannan nutsuwar a gida. To amma bambancin mara ilimi da bata san yadda za ta mu'amalanci mijin ba, za ki ga cewar bai damu ma da ya dawo gida ba. Wani lokaci yana ganin waje ma ya fiye mishi kwanciyar hankali. Idan kika ɗauki kamar bambancin mace mai ilimi da mara ilimi, idan mijin waccan yana ba shi da shi, ita ma waccan mijinta ba shi da shi, to kullum ita yawo take da mijinta a titi. Ya ƙi min kaza, ya ƙi min kaza, ya ƙi min kaza.
Sosai.
Amma waccan ba za ki taɓa ganewa ba in ba ita ta fito ta gaya miki ba.
Haka ne.
Kuma da wuya ki ji ma ta faɗa ɗin, za ki ga tana riƙe sirrin mijinta, tana kuma tsara gidanta a yadda zai zama ba a fahimci wannan matsaloli da take fuskanta ba.
Matsalolin da take fuskanta da shi a gidanta ba.
Haka ne.
To ga wani kira ya sake shigo mana, za mu diba mu ga waye a kan layi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Malama Jamila, barka da warhaka.
Barka ka dai, an wuni lafiya?
Lafiya ƙalau, ya shirye shirye?
Alhamdulillahi, Malama Ruqayya.
Na'am.
Barka da zuwa wannan fili namu na Adon Gari.
Wallahi malama, muna jin daɗin shirye-shiryen naku sosai sosai ma kam.
To mun gode sosai sosai.
Allah ya ɗaukaka wannan gidan ƙana'a naku.
Amin amin.
Allah ya saka da alkhairi.
To amin amin, mun gode sosai sosai.
Gode.
Yawa.
Sai an jima.
Yawa, sai an jima.
To gashi a Malama Sumayya, yanzu zan tsallaka wurin ki. Kin dai ji abubuwan da Malama Aziza ta tattauna akan mace mai ilimi da kuma mara ilimi. Me za ki ce akan wannan gaba?
Eh, kamar yadda 'yar uwa Aziza ta faɗa, idan aka haɗa mace mai ilimi, aka kawo miki mace wannan aka ce miki tana da ilimi, aka ce miki wannan kuma ba ta da ilimi. Ilimin nan ta kowace ɓangare, kamar yadda muka yi bayani ɗazu. To daga kamar za a ce physical appearance ɗinsu, kamar fitowar filin kallon su na farko yau, kamar za a ce kallon su na farko za ki san wannan. In aka ce ke kanki da kanki ki fitar, ba sai an fitar miki ba yau, ba sai an miki sharri an gaya miki an ce miki ai wannan tana da ilimi, wannan ba ta da ilimi ba.
Tsakaninsu shi Sosai sosai.
Aka ajiye miki su, aka ce miki ki fitar da mai ilimi a cikin su, ki fitar da mara ilimi.
Mara ilimi.
Ke kanki za ki iya fitarwa saboda daga nutsuwarsu ma, da yadda suke magana, da yadda mu'amalarsu take da mutane kafin ma a shiga cikin gida kenan. Yadda mu'amalarsu take da mutane, yauwa, da kuma yadda nutsuwarsu take, nutsuwarsu a fuska da jikinsu da kuma tsaftarsu, ko daga nan za ki iya ganewa.
Wannan a waje kenan. Eh.
Kafin kuma a ce kin shiga cikin gidansu, kin ga yadda suke mu'amalantar
Da yadda dai tsarin rayuwarsu yake baki ɗaya.
Yauwa, gidansu, yadda tsaftar gidansu take da tsarin gidansu yake, da kuma yadda za ki ga shi kanshi mijinsu a nutse yake. Ba za ki same shi irin kamar a hargitsen nan ba, irin cikin tashin hankali, baya cikin nutsuwarsa, ba za ki same sa a haka ba. Sannan za ki ga yaransu ma, su kansu yaransu za ki gan su su ma a nutse cikin tsafta da kulawa da sanin ya kamata. Sannan idan kika shiga gida kika tarar da mata kamar mace sama da ɗaya Yauwa, idan a ce masu ilimi aka tara, shi kanshi wannan tashin hankalin da ake fuskanta na tsakanin yauwa kishiya da kishiya, za ki ga abun ko da a ce an fuskanta, za ki ga abun ya zo da sauƙi.
A cikin gida. Duk ba za a fuskance shi ba sosai. Ba zai yi kamar na wa'inda ba su da ilimi ba.
Yauwa, ba zai yiwu kama a ce an tara jahilai duka ba.
Haka ne sosai.
To wannan shi ne.
To Malama Sumayya, mun gode da wannan bayani da kika yi akan mace mai ilimi da mara ilimi. Malama Aziza, zan sake dawowa dai gare ki. Idan muka koma kan mace mara ilimi ko kuma in ce wadda bata yi karatu gaba ɗaya ba, kina ganin cewa kamar yadda muka yi magana cewa ta ɓangaren 'ya'ya, ta ɓangaren tsarin rayuwarta da komai da komai, za ki ga akwai bambanci da na wadda ke da ilimi. So kina ganin cewa ko bayan kamar ta fahimci cewa ita fa mace ce da bata da ilimi, bata san komai ba dangane da yadda za ta kula da yaranta ko kuma yadda za ta kula da mijinta, kina ganin ko bayan ta girma za ta iya koma ta nemi ilimin nan? Ba zai zame mata matsala ba?
Ba zai zama matsala ba, saboda shi ilimi ana fara neman shi ne tun daga sanda ka haihu har lokacin mutuwarka. Tun daga haihuwarka har lokacin mutuwarka. Don haka lokacin ilimi baya ƙurewa. Duk lokacin da kika ankara kin ya kamata fa ke ma ya zama kina cikin masu ilimin nan. Ya kamata a ce ni ma na sani. Ya kamata a ce ni ma na samu nutsuwan nan da masu ilimi suke da ita. To lokaci bai taɓa ƙurewa, za ki iya komawa makaranta. Yanzu akwai makarantu sosai na iyaye, na iyaye, na masu aure.
Na iyaye manyan.
Za ki ji ana cewa makarantar matan aure.
Sosai.
Akwai su.
Wani lokaci ma in ka je za ka ga wasu sun yi sa'annin kakanninka sun koma.
Sannan sosai za ki ga wasu. Yanzu akwai wata kakanmu, wallahi kwanaki ta yi sauka.
Masha Allah.
Wallahi kakanmu ce.
Kin ga wannan ai ci gaba ne sosai ga al'umma da 'ya'yanta da jikokinta duka.
Abin nan wallahi sosai da sosai aka haɗa walima sosai, aka ce wai gwaggo ta yi sauka, na yi mamaki.
Kuma kin ga abu ne na alfahari gare su sosai a ce kakarsu bayan dogon lokaci ta dawo ta nemi ilimi.
Sosai.
Wannan abu na ci gaba ne sosai a al'umma.
Sosai. Shi yasa lokaci bai ƙurewa, duk sanda kika ga kin ankara. Sannan su ma 'yan uwan maza ya kamata su lura cewa ilimin nan abu ne mai matuƙar muhimmanci.
Mm.
Wata tana nan tana so ta koma ɗin ya hana. Ba wai lalle sai a'a kullum tana zuwa ba. Idan iyakarta secondary school, idan za ta koma ne, ina magana ilimin boko.
Mm.
In za ta koma yanzu, babu makarantar da ba a yin part time.
Sosai.
Weekend.
Saturday, Sunday.
Malama Sumayya, bare mu da gare ki, mun ga Malama Aziza ta ɗan huta kaɗan. Ko za ki ɗora mana inda ta aje?
Kamar yadda Bahaushe ya ce wai gemu baya hana ilimi. Saboda haka duk girman mutum, duk 'ya'yan shi, duk jikokin shi, wannan ba zai hana shi ya je ya nemi ilimi ba. Saboda da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a nemi ilimi, bai iyakance ya ce a'a, tsoho ya je ya nemi ilimi, a'a, kai yaro je ka nemi ilimi, tsoho ya zauna a gida, ko kuma tsohuwa zauna a gida, ko kuma a'a, in dai kin tara 'ya'ya, kina da yara, zauna a gida, kar ki je ki ilimi, bar yaran ki su je su. A'a, ba haka ba ne ba. Kowa, wannan ilimin ya haɗa da kowa da kowa, tsoho da yaro, matashi da ɗan ƙaramin yaro, da mace da namiji, ba wanda aka ɗaukewa.
Musamman idan muka yi duba a zancen ki, ko lokacin da musulunci ya zo, a lokacin ma akwai waɗanda da yawansu sun girma, wasu sun tsufa, ma a lokacin suka ɗora da ga inda musulunci ya zo musu, suka ci gaba da gabatar da addinin musulunci da neman ilimi.
Sosai.
Wannan ma kaɗai zai nuna mana cewa duk yadda mutum ya girma, komai girman shi, zai iya neman ilimi don ganin cewa shi ma an dama da shi, sannan ya sami duniyar shi da lahira.
Sosai.
To yanzu idan muka ce muka yi duba da iyaye, za ki ga wasu iyaye su da kansu ne suke hana matansu, yaransu mata neman ilimi. Sai su ga cewa mace da ta yi aure fa khalas, shikenan, ilimin nata ya ƙare, ba wani amfani a ciki. Me za ki ce to?
To ni dai gaskiya kiran da zan yi wa iyaye, wannan ba wai kira ne na iya iyaye ba. Kira ne na iyaye da al'umma da kuma shi kanshi mijin. Bai kamata a ce don mace ta yi ilimi, ta yi aure, shikenan sai a tauye ta ta wani ɓangare ba. Wannan ba daidai ba ne. Saboda idan za mu duba mu gani, su kansu sahabban akwai masu auren a cikinsu. Nana Aisha radiyallahu anha da ta zama ita ce a cikin mata tafi kowace mace ilimin fiƙihu. Tana da aurenta. Da aurenta.
Ga ta da ƙananan shekaru.
Ga ƙananan shekaru. Amma kuma still duk da haka ta tashi ta nemi ilimin. Kuma sai Allah ya bata, ya taimake ta ya bata. To kiran da zan yi ga iyaye da kuma mijin, aure baya hana ilimi.
Sosai.
Idan mutum ya saka wa ran shi cewar eh, ina aure, aure ibada ne, haka kuma neman ilimin nan shi ma ibada ne.
Kuma wajibi ne ba?
Kuma wajibi. Dukkan su wajibai ne guda biyu. Saboda haka ba za a ce za a danna ɗaya saboda ɗaya ba.
Sosai.
Kowanne ya kamata a ce an ba shi haƙƙinsa.
Bare ma yanzu muka yi duba za mu ga har mutanen karkara yanzu sun waye. Za ki ga wani bai da arzikin amma ƙoƙari yake yi ya ga me zai tara saboda ya kawo yaran shi birni saboda su samu ilimi.
Sosai. Kuma wannan fikira ce mai kyau.
To Malama Aziza, mun sake dawowa dai gare ki. Kin ji abin da Malama Sumayya ta ce, me za ki ce a kai?
To kamar yadda Malama Sumayya ta faɗa cewar shi aure bai hana neman ilimi. Ko ya ina da 'ya'ya yanzu, ilimin me zan je in nema, duka bai hanawa. Tsara lokaci ne, kina da lokacin 'ya'yanki, kina da lokacin mijinki, sannan ki bawa ilimi shi kanshi lokaci.
A dai fahimci cewa yadda aure yake wajibi, shi ma
Shi ma haka yake wajibi. Yadda tarbiyyar 'ya'yanki take wajibi a kanki, haka shi ma neman ilimi wajibi ne. Tarbiyyar kanta tana yiwuwa ne idan kina da ilimi. To idan kika samu kika haɗa, sai Allah ya taimake ki. Yawanci masu auren sun fi jin jarabawa.
Wallahi kam haka dai ake cewa to.
Haka ake ce.
Idan muka yi duba da wannan za mu ga suna da natsuwa ai fiye.
Wannan Natsuwa ne, sannan kuma Allah ne yake ba su taimakon suke samu tunda ba su ga a'a cewa bari in zauna kawai in yi bauta aure, bari in je in nemi ilimin, sai Allah ya taimake su su haɗa duka.
Sosai, sosai. Ƙwarai kuwa.
Sai ki ga sun haɗa ga ilimin na zamani da na addini, sannan kuma ga auren.
Kuma ba wanda za a ce wai a'a ɗaya ya tauye ɗaya.
Sosai.
Sosai, mazajen nasu suna jin daɗin hakan, ba su tauye su ba, sannan kuma ba su tauye wa karatunsu ba.
To mazan da ke hana matansu karatu fa?
To wannan gaskiya kuskure ne babba. Kamata ya maza su lura cewa wannan fa ilimin ba wai don ita kanta take yi ba. Tana yi ne don kai da kuma 'ya'yanka. Don haka idan ka ce za ka tauye ta wai saboda wani abu kawai da yake zuciyanka, ba ita ka yi wa ba, kanka ka yi wa da kuma 'ya'yanka. In ka bar ta ta yi ilimin nan, ka taimaki kanka, ka taimaki al'umma, ka taimaki zuri'arka. Idan kuma ka hana ta, nan ma dai in ta yi ilimin nan fa duk in ko da a ce wai ta yi ilimin ne ta je ma tana aiki, duk ko menene fa kanka yake dawowa, kanka yake dawowa.
Kanka zai dawo sosai sosai.
Duk ilimin da za ta yi, duk mace ma da za ki ga ta fi ba ma iyayenka muhimmanci, tana girmama su, tana daraja su, duk wannan matsalolin na sirka da waye ba a samu. In ka duba za ka ga tana da iliminta.
Sosai sosai.
Akwai nutsuwa a tare da ita da wannan ilimin ya sa cewa ko ma me dai ya je ya dawo dai taku ce, gurin ku ta dawo, ku take wa.
Kuma za ki ga ko 'yan uwa, 'yan uwan miji haka, za ki ga idan mace ba ta da ilimi ba sa ba ta muhimmanci sosai. Sai ki ga ko ƙannen shi suna rena ta.
Sosai sosai. Ko matsalolin da ake samu tsakanin ƙannen miji, a ita complain ƙannen miji, ƙannen miji, za ki ga cewar idan har mace na da ilimi tana da wannan nutsuwar, mu'amalar da take musu suna son ta fiye da wacce za a ce kawai ita zaman gidan miji ne, ita dai kawai dai ga ta nan dai.
Kuma za ki samu mata sun yi karantar abin nan halayensu.
Za ki ga ta fi karanta halayensu sosai kuwa. Za ta tsaya ta lura da cewa waccan kaza take so, waccan ba ta son kaza. Mu'amalar da za ta yi musu za ta sha bamban da mu'amalar wacce ba ta da ilimi take yi musu. Sai ka ga ba su samu matsala ba, hankalinka kwance, saboda kin san mutanen nan guda biyu, da 'yan uwanka da matarka, su ne kwanciyar hankalin.
Sosai sosai.
To idan ana samun matsala sai ki ga baka da wannan kwanciyar hankalin.
Musamman idan muka yi lura a yanayin mijin da ta aura, ya zama na shi mai ilimi ne ko kuma a ce dangin shi.
Sosai. Sosai, ko kuma a ce danginsu suna da ilimi ita ba ta da shi, sai ka ga ta zama koma baya, komai ana ware maka mata. Amma idan ya zama tana da ilimin nan, sai ka ga komai ya zo maka da sauƙi, ba za ka rinƙa samun matsaloli sosai ba.
Ko a dangin ma za ki ga musamman idan ba ta da ilimi ɗin, za ki ga lokaci kaɗan, shekara ɗaya, shekara biyu, za ki je dangin suna cewa dole ya je ya auro musu mai ilimi saboda ta sanya za ta kula da su da kuma yara.
Sosai. Kuma Allah ya taimake ka sai ka ji dangin da kansu suna cewa ka mai da ita makaranta. Duk yana iya faruwa.
To masu kallon mu, kun dai ji tattaunawa da muke yi akan ilimin 'ya mace da amfaninsa da kuma shawarwarin da baƙin mu suke ba mata domin ganin cewa sun je sun samu ilimi na zaman duniya da kuma na lahira baki ɗaya, da yadda za su kula da tarbiyyar yaransu da kuma mazajensu. Malama Sumayya, zan dai sake dawowa a gare ki. To wani shawara kike ganin zaki ba maza don ganin cewa sun ƙoƙarta sun ba matansu damar fita su nemi ilimi, irin matan da ba su da shi?
Gaskiya ni dai shawarar da zan ba wa maza akan su bar matansu su je su nemi ilimi. Wannan tunda ilimin nan abu ne mai kyau. Ya kamata a ce kowane namiji shine yake ƙarfafa wa matar shi gwiwa ma akan ta je ta nema. Ba wai ita ta nemi ya batta ta fita ta je ta yi ba, amma ya dinga tauye ta.
Sosai.
Yana batta tana zama a gida. Wani namijin zai iya cewa ai shi yana da kishi, kishin matar shi ba zai iya batta ta shiga cikin mutane, ta je ta yi cuɗanya da maza.
Ta je ta yi.
Da dai hujjojinsu da suke kawowa wanda duk waɗannan ba hujja ba ce.
Sosai. Kuma ma idan muka yi lura a zancen ki, zaki ga yanzu a yanayin da ake ciki a zamani yanzu an samu jami'o'i da suke da abun nan, suke maza suna karatu daban kuma mata daban.
Maza daban, mata daban. Haka ne. To amma ko da a ce suna taron da maza da matan, tun asali ka yarda da ita ne ya sa ka auro ta ka kawo ta cikin gidanka.
Sosai.
To ya kamata a ce ka san inda za ta shiga, Da kuma inda ba za ta shiga ba. Kuma ka san duk inda za ta shiga za ta iya kare mutuncinta ne. Kuma shi ilimin nan ba ruwan shi da mutuncinka. Ka je ka yi abin da ya kai ka ne kawai ka dawo. To don haka ni ban ga wata hujja da maza za su ce wai ba za su bar matansu su ilimi ba. Tunda dai abu ne mai matuƙar muhimmanci. Abu ne mai muhimmanci sosai. Saboda haka kiran da zan yi da maza, su yi haƙuri, su yi haƙuri su bar matansu su je su nemi ilimi. Kamar yadda annabinmu ya mana umarni.
To yanzu kaman idan muka sake koma ta ɓangaren ita kuma mai ilimi, ita kuma wace irin shawara kike gani? Kamar misali yanzu idan muka ce mace mai ilimi, za ki ga wani lokaci Allah ya haɗa ta da zama da mutane waɗanda ba su da ilimi, ko maƙotaka haka ko ma zama gida ɗaya. Wani irin ta'amuli kike ganin ya dace ta yi da wannan mutanen da ba su da ilimi, lura da cewa tarbiyyarsu da kuma yanayin zamantakewar rayuwarsu ba zai kasance ɗaya ba?
Haka ne. Ina ganin a kamar wannan matsalar ya kamata a ce mace tunda dai dama tun can tana da iliminta, to ta yi amfani da iliminta. Duk wanda za ta zauna da shi, ko yaya halinsa yake. Ya kamata a ce tana amfani da iliminta wajen ganin ta nemi zaman lafiya da shi.
Cewa ta zama wani lafiya da su.
Ba tare da an samu wani tashin hankali ko wani abu ba.
Ko kuma Wannan to Malama Aziza, gashi lokacin namu zan ce ma ya ƙare. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, me zaki ce game da wannan shawarar da zaki ba mace mai ilimi idan Allah ya haɗa ta da zama da waɗanda ba su da ilimi?
To ita dai kamata ya ta kasance tana amfani da iliminta kamar yadda Malama Sumayya ta ce. Amfani da iliminta shi zai sa waɗanda ba su da ilimin suke tare da ita abin har ya ba su sha'awa. Ya zama cewar su ma suna wannan kwaɗayin idan su ba su yi ba, ya zama yaransu sun tashi suna da wannan ilimi kamar ta.
Su zama mai ilimi kamar ta.
Amma kai ya zama ta kasance ba ta da bambanci Da yawa za ki ga wata ta samu nan ba ilimin, ita ma sai ta saje.
Da su.
A'a, ki nuna muhimmancin ilimin, ki kuma fita daban. Ba wai ki fita daban a'a girman kai, ki fita daban a halayya da nutsuwa, ya zama kina da bambanci a tsakaninsu.
Ya zama kina da bambanci tsakanin ki. Okay. To masu kallon mu, kun dai ji yadda muka tattauna da bakin mu akan abubuwan da ya shafi ilimin mace. Ƙarshen shirin namu kenan na wannan satin, sai wani sati mai zuwa idan Allah ya kai mu don ku ga sabon maudu'in da za mu tattauna muku a kai. A madadin ni Jamila Muhammad Rabi da na shirya wannan shiri kuma na gabatar muku, sai baƙina da suka taimaka wurin ganin wannan shiri ya zo muku kai tsaye, muke cewa mu haɗu a sati mai zuwa. Mun gode.